Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin irin yadda gwamnatin ƙasar ta Najeriya ta yi jinjina da kuma yabo ga sojojin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, musamman ma dai a roƙo da hafsan tsaron sojojin ƙasar ta Najeriya Christopher Musa ya yi wa shugaban sojojin ƙasar ta Nijar da kuma gwamnatin Nijar ɗin da kan su taimaka su zo a haɗa ƙarfi da ƙarfe domin tabbatar da zaman lafiya a ƙasashen Nijar da Mali da kuma ƙasashen yankin yammacin Afirka ma baki ɗaya. Haka kuma zalika dai ana sa ran ma dai ƙasar ta Mali da kuma Burkina Faso su ma dai za su amince su aiki da sojoji na ƙasar ta Jamhuriyar Nijar domin ci gaba da ƙara tabbatar da ingancin tsaro da kuma sojoji na ECOWAS. Shi sa dai ma sauraro muke so da ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin. Kuma kazalika dai ita ma dai karan kanta ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka wato ECOWAS ta nuna jin daɗin ta irin yadda Nijar ɗin ta aminta da sojojin ƙasar ta Najeriya domin tabbatar da yaƙi da kuma tabbatar da ingancin zaman lafiya tare da tabbatar da ingancin tsaro. Sai dai kuma haka zalika dai masu sauraro za dai ƙara jin irin yadda wasu daga ƙasar ta Nijar ɗin gani suke fa su fa ba su amince, su fa ba sa goyon bayan Nijar ɗin ta aminta ta haɗa sojojin su su aiki tare da na Najeriya, domin dai suna zargin kamar cewa tabbas za a iya musu bita da ƙulli. Yasa daidai dai muke so da ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotannin. Sannan kuma dai masu sauraro, dan Allah kuma dai za dai mu so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin da kuma abubuwan da kuka fahimta. Shin kuna goyon bayan haɗakan sojojin Najeriya da na Nijar domin tabbatar da ingancin tsaro da zaman lafiya, ko kuma a kuma dai kuna tunanin kamar akwai wata a ƙasa? Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, idan wannan shine farkon kama mana ziyara wannan ta tawo mai albarka, sai dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Gwamnatin ƙasar ta Najeriya ta nuna gagarumin farin ciki da kuma jin daɗi matuƙa, musamman ma dai irin yadda shugaban sojojin ƙasar ta Najeriya ya roƙi gwamnatin Nijar da ta haɗa kai da su domin tabbatar da yaƙan ta'addanci da kuma tabbatar da ingancin zaman lafiya a yankin na Sahel baki ɗaya, ba ma iya bodan Nijar da Najeriya ba, a'a, a iya yankin Sahel ma baki ɗaya, inda ita karan kanta ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka wato ECOWAS ta nuna gagarumin jin daɗi da kuma farin ciki akan irin yadda aka samu kyakkyawar dangantuwa da kuma kyakkyawar alaƙa tsakanin sojin Nijar ɗin da kuma gwamnatin ƙasar ta Najeriya. Rundunar sojin Najeriya ta ce gwamnatin sojin Nijar ta amince su yi aiki tare domin yaƙi da matsalolin tsaron da suka addabi ƙasashen biyu. Babban hafshan tsaron Najeriya Janar Christopher Musa ne ya bayyana haka bayan ganawa da hukumomin sojin Nijar a ziyarar da ya kai ƙasar ta ranar Laraba, wanda ya sauka a birnin Yamai da ke ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, inda sojoji ne dai suke da iko da kuma mulkar ƙasar. A ganawar da suka yi, ɓangarorin biyu sun amince da muhimmancin ci gaba da tattaunawa da yin aiki tare wajen tunkarar ƙalubalen tsaro da ta addabe su da kuma ƙarfafa dangantakar da ke tsakanin Najeriya da kuma Nijar. Dangantaka dai ta yi tsami tsakanin ƙasashen biyu tun bayan juyin mulkin da sojoji suka yi a Jamhuriyar Nijar, inda ma dai har babban hafshin tsaron sojin ƙasar ta Najeriya Christopher Musa ya bayyana akan cewa kawai umarni suke jira daga ƙasashen yammacin Afirka wato ECOWAS domin dai su je su yaƙi Nijar da kuma dawo da zaman lafiya da kuma dawo da mulkin dimokuraɗiyya. Wanda dai wannan kalmar da ya a bayan da dangantaka ta yi tsami tsakanin sojojin Najeriya da kuma Nijar ɗin, duk da dai ƙananan sojojin da kuma 'yan Nijar da Najeriya su fa kansu a haɗe yake, kawai dai manyan nasu ne na 'yan siyasa kansu ya samu rarrabuwa sakamakon dai an samu rarrabuwan bukatu, kuma kazalika an samu rarrabuwan kawuna ta fannin siyasa da kuma dimokuraɗiyya. Amma babban hafshin tsaron Najeriya ya ce sun fahimci muhimmancin Nijar, kuma wasu ne suke nema su shiga tsakanin ƙasar da makwabciyarta wato Najeriya. Kamar yadda babban hafshin tsaron ya bayyana kan cewa tabbas sun fahimci juna, kuma kazalika da suka tuntuɓi juna tabbas sun gane cewa eh, tabbas Nijar dama ba ta jin haushin su. Ya ce mun duba cewa duk abubuwan da suka faru tun a shekara da ta gabata na shekara ta 2023 har zuwa yau na shekara ta 2024, mun ga kuma ya kamata mu ci gaba da hulɗa da ke tsakaninmu kafin wannan matsalar ta shigo tsakani, inda wasu suka nemi su kawo mana saɓani a tsakaninmu. Akwai waɗanda suna so su kawo mana tashin hankali domin a wajen su tashin hankali suke so, amma mu kuma muna son dukkaninmu, mu kuma mun san dukkaninmu ɗaya ne, ba za mu bar su ba, kamar yadda hafshan tsaron ya bayyana. Ya ce mun tabbatar da mu sojoji ne ba 'yan siyasa ba ne, domin aikin da muke yi na tsaro ne ba wai aikin siyasa ba, mu tabbatar da ingancin tsaro muke yi, kamar yadda Christopher Musa ya bayyana. Sai dai kuma mai tattaunawan ta kunsa, babban hafshin tsaron Najeriya Janar Christopher Musa ce sun tattauna ne kan yadda Najeriya da Nijar za su haɗa kai domin su ƙara tsaron ƙasashen biyu. Ya ce kowa ya san cewa Najeriya da Nijar 'yan uwa ne kuma sun daɗe suna aikin soji da samun horo tare a guri ɗaya. Ya ce mun san mun daɗe ba a zauna an tattauna tare ba, shi yasa muka ga ya dace da mu zo mu tattauna, kuma wannan tattaunawar za ta samu ci gaba da aiki tare. Yanzu mun amince za mu ci gaba da aiki tare babu bambanci, domin Nijar da Najeriya ɗaya ne, ba za mu yarda wani ya amfani da mu ba ya kawo tashin hankali a tsakaninmu, kamar yadda ya bayyana. Ya ƙara da cewa Najeriya ta roƙi Nijar ta haɗa kai da ita har da Chadi domin tunkarar matsaloli da suke addabar su, inda dai Najeriya ta roƙi Chadi da kuma ƙara roƙon Nijar ɗin da su haɗa kai su zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya domin kawo ƙarshen matsalar ta'addanci da ke ci gaba da addabar ƙasar. Ya ce kada su yarda wani ya zo ya yi musu ƙarya ya tunzura su har su yi abin da bai kamata ba. A cewar babban hafsan tsaron na Najeriya, ya ce yanzu sun fahimci muhimmancin tuntuɓa da kuma muhimmancin juna. Ya ce cewa tabbas da an zauna ba tuntuɓa juna ba ana ci gaba da zaman doya da manja, da fa tabbas hakan zai iya haifar da gagarumin matsala nan gaba. Amma sakamakon yadda aka tattauna da juna aka fahimci juna, hakan an samu gagarumin nasara da kuma gagarumin ci gaba, wanda nan gaba kaɗan 'yan ƙasa da kansu za su fahimci haka. Mun ga cewa rashin magana na sa saɓani ya ƙara yaɗuwa. Dalilin haka yasa muka ga ya kamata mu zo mu zauna domin mu fahimtar da juna cewa babu faɗa a tsakaninmu, kuma kazalika mu ƴan uwan juna ne. Kuma kazalika idan muka ce za mu yi faɗa tsakanin Nijar da Najeriya, to fa tabbas wasu ne daban za su ci moriyar abin, sannan kuma su mana dariya, sannan kuma mu jefa al'ummar mu cikin tashin hankali. Ya ce za mu ci gaba da shirin da muka saba yi a baya, domin lokacin da muna aiki tare mun fi samun fahimtar juna, kuma kazalika mun fi samun gagarumin nasarori akan 'yan tada ƙayan baya. Rashin tuntuɓar juna, mun fahimci cewa saɓani ya shiga tsakani. Nijar na da ƙasashen uku na yankin yammacin nahiyar Afirka waɗanda suka fice daga ƙungiyar ECOWAS bayan juyin mulkin hamɓarar da zaɓaɓɓen shugaban ƙasar Muhammadu Bazoum. Ƙungiyar ta ECOWAS ta yi ta ƙoƙarin ganin ta dawo da ƙasashen zuwa cikinta, sai dai har yanzu abin da ya cutura. Bayan ficewar Nijar da Mali da Burkina Faso daga ECOWAS, ƙasashen na Sahel suka kafa wata ƙungiyar ta yankin Sahel ta AES. Dukkanin ƙasashen uku na fama da matsaloli na rashin tsaro, inda suke faɗa da 'yan tada ƙayan baya masu ikirarin jihadi. Ƙasashen uku kuma dukkaninsu sun raba gari da uwar gijiyarsu Faransa, inda suka rungumi Rasha da yanzu ke ba su taimakon sojoji da ya kamata. Wanda kuma dai a halin yanzu dai sasanci tabbas an sasanta tsakanin sojojin Nijar da kuma sojojin na Najeriya. Kuma kazalika sojojin Najeriya dai ta ƙara baza komanta akan cewa tabbas tana ci gaba da neman haɗin kan ƙasar ta Chadi domin su zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Kuma kazalika dai Burkina Faso da Mali su ma dai ana sa ran cewa tabbas su ma dai za su aminta da sojojin ƙasar ta Najeriya. Amma sai dai kuma yanzu dai akwai wasu a Nijar da suke tsokaci da kuma tofa albarkacin bakin su, gani suke fa kamar akwai ta kullalliya da Najeriya take son ta kulla, wanda hakan ne yasa take son ta ga ta haɗa kai da sojojinta domin su yaƙi 'yan ta'adda da suka jima suna addabar yankin. Wasu suna ganin cewa kamar fa har yanzu dai Najeriya tana biyo ƙasar ta Faransa ne, domin ko a kwanan nan ma shugaban ƙasar ta Najeriya sai da ya je ƙasar ta Faransa, wanda kuma daga dawowansa ne dai sojojin suka kawo ziyara Nijar domin samun haɗin gwiwa. Shi yasa dai wasu suke ganin cewa suke ba gwamnatin Nijar shawara da su yi taka tsantsan, wasu kuma ganin suke fa bai kamata a ce 'yan Nijar su ci gaba da saka wasu abubuwa a zukatansu ba, tunda sun riga sun san cewa 'yan Najeriya ba za su taɓa zuba ido su ga ana cutar da 'yan Nijar su zuba ido su yi shiru ba. Kuma kazalika tabbas sojojin Najeriya ba za su yadda su soja da sojojin Nijar ɗin ba, domin ko da a wancan lokacin ma da sojojin Najeriya babban hafsan nasu Christopher Musa ya bayyana kan cewa shirye suke domin yakar, ba fa iya sojojin Najeriya ba ne gaba ɗaya suka aminta da hakan, wasu ne daga cikin su kuma kazalika za a haɗa kai da sojojin na ECOWAS domin yakan Nijar a wancan lokacin. Yasa dai wasu ke ganin cewa kawai kamata a fawwala Ubangiji sannan a ci gaba da addu'a. Idan wannan haɗaka da kuma dangantaka da aka dawo aka sake ƙullata, idan alkhairi ne kamar yadda ake ci gaba da aiki a baya, idan alkhairi ne Allah ya ci gaba da tabbatar da alkhairin, kuma kazalika Allah ya ci gaba da sanya albarka. Idan kuma ba alkhairi ba ne, Allah ya ƙara wargaza su. Shi yasa dai 'yan Nijar da 'yan Najeriya suke ganin cewa bai kamata a ci gaba da zarge-zargen juna ba, kamata ya kawai a koma a dukufa, a koma ga Ubangiji, a ci gaba da yin addu'o'i Da Allah ya shiga tsakanin nagari da mugu, da kuma Allah ya ci gaba da ƙara tabbatar da ingancin zaman lafiya da kuma ingancin tsaro a nan yankin ƙasashen yammacin Afirka ma baki ɗaya, da kuma Allah ya ci gaba da kawo mana zaman lafiya ga musulmai na duniya baki ɗaya, da kuma Allah ya ci gaba da ƙara inganta rayuwar al'ummar mu.